Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Ƙasaitar So. Kamar daga sama aka aiko shi haka yake dukanta da belt tana ihu, jin kuka da ihunta yayi yawa a guje Wizi ya hauro saman, ganin irin dukan da yake mata yayi saurin riƙe shi yana faɗin, "Mai gida, ka yi haƙuri, Allah ya huci zuciyarka." Bincike jikinsa ya yi daga riƙon da ya yi masa, ya kalle ta da jajayen idonsa, ya nuna ta da yatsa alamun last warning, ya cillar da belt ɗin a wajen ya faɗa ɗaki yana layi kamar wanda ya bugu da kayan maye. Kuka take sosai, fatar jikinta duk ta tashi, gefen wuyanta ya fashe saboda dukan da ta sha. Wizi bai taɓa tausaya mata ba sai a lokacin ya tsuguna a gabanta ya ce, "Kin ga in za ki nutsu ki daina masa rashin kunya, gwara ki nutsu, in ba haka ba wallahi zai kashe ki, kuma ya kashe banza, duk zafin kanki ya dama ki ya shanye. Ki kula da abin da ya ce miki baya so, in ba haka ba wallahi a nan za a yi jana'izar ki abin ne ba wanda zai ga gawar ki. Ya wuce inda kike tunanin sa, duk inda kika kai shi ya wuce wajen. Ina baki shawara a matsayin ki na wadda na san halinsa, in kuma kina ganin yi masa rashin kunya shi zai saka ya ƙyale ki, sai ki ci gaba da yi ki gani. Malama, ki tashi ki koma inda ya ajiye ki, ki sha magani, in kuma ya fito ya ganki tsaf zai ƙara jibgar ki." Wizi yana gama faɗa mata hakan ya sauka daga saman gaba ɗaya. Don wannan lokacin ba na yi wa mai gida magana ba ne. Da rarrafe take jan cikinta zuwa ɗakin da take, tana shiga ta kulle ƙofar ta baje a bakin ƙofar daga ciki tana ci gaba da kukanta. Kowane ɓangare na jikinta ciwo yake mata, tun daga fatar jikinta har cikin ƙashinta ciwo take ji. Tun da take ba a taɓa yi mata irin wannan dukan ba, kamar za a kashe ta, shi yasa take ji kamar an tsamo ta daga wuta. Rintsa ido ta yi tana kallon fuskar ummanta da Abba cikin yanayin damuwa da tashin hankali. Zuwa wani lokaci zazzaɓi mai zafi ya sauka a jikinta, jikinta ya fara rawa, haƙoranta na garuwa da juna saboda sanyin da take ji. Nokin ɗin ƙofar aka fara yi a hankali, tana ji amma ba ta tunanin za ta buɗe don ta san ba zai wuce mugun da ya zane ta ba ko yaronsa. Hakan ya saka ta sake kwanciya. Sanyin tiles na ratsa jikinta. "Baiwar Allah, ki zo ki buɗe, an turo ni na taimaka miki ne," aka faɗa daga waje ana ci gaba da buga ƙofar. Jin muryar mace ya saka hankalinta ya kwanta. Ta ɗan miƙa hannu ta cire lock ɗin ƙofar ta ja baya, ƙofar ta buɗe aka shigo. Babbar mace ce wacce a shekaru za ta yi shekara 30 da wani abu. Ta shigo ɗakin ta mayar da ƙofar ta rufe, ta mayar da kallonta ga Iftisam cikin tausayawa ganin yadda jikinta ya yi, ta ce, "Sannu sannu yar nan, tashi ki samu na gasa miki jikinki, za ki fi jin daɗi." Ba musu ta yunƙura ta taimaka mata ta miƙe ta kai ta ban ɗaki ta haɗa mata ruwa ta fito ta barta. Bata jima sosai ba ta fito hannunta dafe da kanta saboda ciwon da yake mata. Doguwar riga kawai ta zura ta kwanta akan gadon tana sauke numfashi. Magani ta ballo mata ta bata ta sha kafin ta kwashe kayan abincin da aka kawo mata bata ci ba. Kulle mata ɗakin ta yi ta sauka. Da kallo Ibtisam ta bita tana mamakin hali irin na Zaid. Ya gama jibgarta ya turo kuma a bata magani. Zaid kuwa cikin nutsuwa ya kalli Wizi ya ce, "Su gaye ba su ƙaraso ba har yanzu?" Ya faɗa lokacin da yake fitowa daga ɗaki. "Eh mai gida, amma sun ce min suna kawo. Sun zo ma kenan, mu je kawai," ya faɗa yana fara sauka daga sama. Wizi yana bayansa. A falo suka haɗu da Atine mai dafa musu abinci, tana ganin sakkowarsu ta yi murmushi ta kalli Zaid ta ce, "Yallaɓai, Allah ya kai ka lafiya." Iya fatar bakinsa ya amsa da amin kafin ya ɗauko kuɗi ya bata ya yi ficewarsa. Mota suka shiga, Wizi ya ja motar suka fita daga gidan, motar su Gaye ta shigo gidan. Da sallama Khalid ya shiga gidansu Ibtisam kansa a sunkuye, gabansa na faɗuwa. Abba da ya yi masa izinin shigowa ya ce, "Shigo mana Khalid." Takalmin kafarsa ya cire ya shiga cikin falon, har lokacin bai ɗago ba. Akan kafet ya zauna cikin nutsuwa ya ce, "Umma, ina wuni?" Umma da take zaune tana jan carbi ta amsa da faɗin, "Lafiya lau Khalid, ya mutan gidan naku?" "Lafiya ƙalau, sun ce na yi miki jaje, Allah ya bayyana ta." "Amin Khalid, na gode. Abban Jafar ba su yo wayar ba har yanzu ko?" Umma ta tambaya tana kallon Abba, sai da yayi ajiyar zuciya kana ya ce, "Ba su yo waya ba, ko da yaushe cikin jiran wayar su nake mu ji abin da za su buƙata, amma har yanzu shiru." Shiru ta yi bata sake cewa komai ba sai addu'a da ta yi a zuciyarta. Jiki a sanye Khalid ya yi musu sallama ya fita daga cikin gidan. Ya shiga motarsa da ya bar abokinsa a ciki.
Kifa kansa ya yi akan sitiyarin motar ba tare da ya shirya ba, hawaye suka zubo daga idonsa. Abdul, ban san haka nake son Ibtisam ba sai a yanzu da aka neme ta aka rasa. Nake jin zuciyata tana wani irin zafi kamar ana dafa ta. A yadda nake jin zuciyata a yanzu, ji nake kamar ana saka wuka ana yankarta saboda bala'in raɗaɗin da nake ji a cikinta. Abdul, ina son Ibtisam, ina son ta, ina rasa ta ban san ya zan yi ba. Ya ƙarasa faɗa cikin kuka sosai kamar yaro ƙarami. Abdul da yake sauraron sa a jikinsa yayi bala'in sanyi, tausayin abokin nasa ya kama shi. Cikin muryar rarrashi ya ce, ka yi haƙuri Khalid, insha Allah za a ganta cikin ƙoshin lafiya. Addu'a za ka taya ta, Allah ya kare ta a duk inda take. Ka daina kuka dan Allah. Tishu ya zara ya goge idonsa kafin ya kunna motarsa su bar unguwar, don tunda Ibtisam ta ɓace ya bar zaman gidan kakanninsa a Yakasai ya koma gidansu. Bayan fitar Khalid, Abba ya kalli Umma da take goge hawaye ya ce, yanzu Halisa ba za ki saka zuciyarki dangana ba, wannan kukan da kike yi ba shine mafita ba. Ki duba yadda kika rame kika yi baki a cikin kwana biyu. Addu'a ita kaɗai za ki yi mata ki taimake ta, Allah zai bayyana ta ta dawo gare mu da izinin Allah, amma sai mun karɓi jarrabawar da Allah ya ƙaddaro mana hannu biyu. In kina kuka Jidda da Jafar su kuma su yi mene? Dan Allah ki daina wannan kukan, Allah yana tare da ita a duk inda take. Goge hawayen idonta ta yi kawai, bata ce komai ba, ta ci gaba da jan carbinta. Sallamar da aka yi ne ya saka Abba ya miƙe ya koma ɗakinsa don ganin ko da yaushe cikin baƙi 'yan jaje ake. Bayan sallar la'asar, Dadi yana zaune akan kujerar da yake babban falon gidansa yana shan fruit. Amina na zaune a kusa da shi tana canja channel TV. Ajiyar remote ɗin ta ce, ni kan kwana biyu ina Zad yake? Ya je Abuja gidan mominsa, ya ba ta amsa yana kallon TV ba tare da ya kalle ta ba. Za ta yi magana aka shigo falon nasu da sallama. Amsa suka yi suna kallon masu shigowa. Miƙewa Amina ta yi ta je ta ɗauko mayafi don ganin baƙin da suka shigo. Takaici ya kama Dadi, san baya son irin wannan rayuwar, duk da ƴan uwansa ne, amma ai ya ci a ce sun nemi izininsa kafin su shigo masa falo kai tsaye tunda yana da iyali. Sannu da ya babba, ya faɗa fuskarsa babu walwala yana kallon yayyen nasa guda biyu. Cikin fara'a yaya babba ya ce, yauwa Abubakar, ya gida? Mamaki ya kama shi ganin suna gaisawa da fara'a fuskarsu. Shanye mamakin sai ya ce, lafiya lau alhamdulillah. Zama suka yi dukkan su kafin yaya babban ya ce, ina Zad ɗin? Ya je Abuja wajen yayar mahaifiyarsa. Allah sarki, ai gwara ya dinka zumunci, yaya Bala ya faɗa da murmushi. Abubakar, dama magana ce ta kawo mu akan shi Abdallah, yaya babba ya fara cikin nutsuwa yana kallon Dadi. Gyara zama Dadi ya ce, to Allah ya sa lafiya. Lafiya kalau, sai alkhairi. Wato gani na yi saboda sake inganta danƙon zumunci na gama zai hana ba za a haɗa yaron nan aure ba. Dadi da ya kasa fahimtar sa ya ce, wanne yaron kenan? Zai da mai sunan Mama Iman. In aka yi haka zumunci zai sake ƙulluwa sosai, kuma daman wannan burin mahaifiyarmu kenan kafin ta bar duniya. Shiru Dadi yayi yana nazari kafin ya ce, abu ne mai kyau in aka yi hakan, kuma za mu fi kowa farin ciki. Amma yaya babba, zan yi magana da shi Z ɗin in ya dawo mu ji meye ra'ayinsa akai. Ita ma Iman ɗin sai a tuntuɓe ta a jiko. Eh, hakan yana da kyau kam, gwara a tambayi yaran a ji ta bakin su. Yaya Bala ya faɗa cikin sakin fuska. Jim suka yi babu wanda ya sake magana a cikinsu kafin su miƙe, kowanne yana fama da babbar riga, su yi sallama su tafi. Fitar su babu jimawa Zaid ya shigo, waya a makale a kunne yana amsawa. Tsayawa yayi a falon ya gama amsa wayar kafin ya kashe ya kalli Dadi ya ce, Dadi sannu, welcome son, ya faɗa da murmushi a fuskarsa. Daga haka Zaid bai sake cewa komai ba, ya haura samansa dan a gajiye yake sosai. Lokacin sallar magariba ne ya sauko da shi ya fito masallaci. Bayan an idar ya dawo yana niyyar hawa sama, Dadi ya ce, Zaid dawo ka zauna. Ba musu ya dawo ya zauna akan kujera yana kallon Dadi. Zaid, yanzu abin da kai ka kyauta kenan? Zaro ido yayi waje ya ce, me nayi Dadi? Ka saka 'yan daba sun wahalar da iyayenka mana, yanzu wannan halayya ce mai kyau Zaid? Dadi, ba sa so na ba kuma sa ƙaunata. Tun mahaifiyata tana raye suka nuna mata tsana har ta bar duniya, tsanar da ta dawo kaina a gabana suke zagi na. Su zage ka kuma na ƙyale su? Impossible Daddy, in na ƙyale su gani zan yi kamar na aikata babban sabo, shi yasa na sanya a gyara musu zama. Ya karasa faɗa yana taɓe baki tare da karkaɗa kafaɗa. Shiru Daddy yayi cikin rashin sanin abin da zai ce wa Zaid ɗin, sai kawai ya ce, ɗazu sun zo sun same ni akan suna so a haɗa ka aure da Iman. Waye kuma haka? Ya tambaya yana ɗaga gira sama. Yar wajen yaya babba ce. Kuma ni suke so na aure ta. Ai wannan labari kawai suka baka Dad, because ni ko mata sun ƙare mai zan yi da 'yarsu, kuma haka suke so su bawa ɗan shaye-shaye auren yarinyarsu. Ko sun manta da ɗan iska ne ni? Ko da yake koma dai me ta sha zamanta, ni kan bana son ta balle aurenta. Zaid, ya kamata ka iya bakinka akan 'yan uwana.
Me suka tare maka har haka ne wai? Kowane lokaci zancen ka ba sa son ka, yaushe ka san ba sa son naka? Ka shiga hankalinka, ka daina faɗa musu duk abin da ka ga dama a gaba na. Zan ɓata maka rai wallahi akan haka. Okay, sorry, but ka sanar da su bana son 'yarsu, ba zan kuma aure ta ba. In suka yi gangancin aura min ita kuma, ya ƙarasa faɗa yana girgiza kai. Yana faɗar hakan ya miƙe kawai ya nufi samansa da sauri. Washe gari da wuri Zad ya shirya ya tafi kamfani saboda meeting ɗin da za su yi shi da kamfani sarrafa takalmin da yake Malaysia mai suna Binci. Tun da ya fita bai dawo ba sai bayan azahar ya dawo gidan a gajiye, jikinsa kamar an masa duka haka yake ji saboda gajiya. Samansa ya hau yayi wanka ya kwanta yana lumshe ido cikin gajiya. Wayarsa ce ta yi ƙara, ya ɗauko ya ƙara a kunne tare da faɗin, ya aka yi mai gida? Batu ne akan Ibtisam. Waye haka? Yarinyar nan da take Kaduna. Oh, wani abu ne mai gida? Gayi yana can. Ka san kuma halinsa, ganin baka nan tsaf zai iya farwa yarinyar nan don ba imani gare shi ba. Taɓe baki yayi ya ɗan ja tsaki ya ce, so what? Ba sai ya nuna mata halin 'yan iska ba. Amma mai gida, kai da kanka aka ce za ka yi mata hukunci, ai bai kamata a ci wani daban bane zai aikata. Okay Wizi, zan san abin da za a yi yanzu, na gaji da yawa. Yana gama faɗar haka kawai ya kashe wayar ya ajiye akan gadon yana kulle idonsa. Haka ya ƙaraci wuninsa a sama, gaba ɗaya ya manta da wani batun Ibtisam, sabgarsa kawai yake yi. Washe gari ta kama ranar Talata, da wuri ya sauko, haka kawai ya ji yana son saukowa da wuri. Kicin ya shiga dan sha'awar cin noodle yake yi, baya jiran a zo a yi masa girki, in dai ya so ya ci da kansa zai dafa. Ɗora ruwa a tukunya ya fara dafa indomie cikin ƙwarewa, magana yake jiyowa sama-sama daga cikin sto. Hakan ya saka ya tsaya a aikin cak, ya ƙarasa bakin ƙofar store ɗin ya tsaya yana jiyo abin da ake faɗa. Na faɗa muku yaron nan baya cin abinci na sam wallahi, na rasa yadda zan masa, amma zan saka mahaifinsa ya bashi lemon dan na ga yana son zoɓo, sau da dama ina gani yana siyowa, in na ba uban na ce ya bashi zai bashi, wataƙila ya sha. Shiru ta yi alamun tana sauraron me ake ci mata kafin ta ci gaba da faɗin, mu gama da yaron tukunna, ta uban mai sauƙi ce, kawar da shi daga duniya ba zai yi mana wahala ba, kamar yadda aka kawar da matarsa shi ma haka za a kawar da shi. Dariya ta yi sosai kafin ta ce, a to dole ai sai mun dage mun gama da su, su ma su bi bayan Maryam ɗin. Ta faɗa tana murɗa handle ɗin ƙofar ta fito tana ci gaba da dariya. Abin da ta gani ya kusa saka ta sakin fitsari a wando, jikinta ya soma rawa, tana zara ido irin na marasa gaskiya. Ta buɗe baki za ta yi magana kawai ta ji saukar mari a kumatunta, sai da ta tafi hutun wucin gadi saboda yadda marin ya ratsa ta. Kafin ta dawo hayyacinta ta ɗago da ƙyar ta kalle shi, ya kuma marinta a ɗaya ɓangaren. Ihu ta yi mai ƙarfi tana tsalle a wajen kamar yarinya ƙarama, ta fashe da kukan azaba. Noodles ɗin da take kan wuta ya ɗauki tukunyar a fusace ya watso mata, aka yi sa'a ta yi saurin sunkuyawa. Noodles ɗin ta zube a ƙasa. Tukunyar yadda ki ƙofar sto ɗin ta faɗi ƙasa a daidai lokacin da Daddy ya shigo kicin ɗin. Kafin Zaid ya yi wata magana Daddy ya ɗauke shi da maruka guda biyu zafafa. Kafin ya dawo daidai ya ce, Amina, a matsayina na mijinki ina baki umarnin ki tashi ki mari Zaid. Jikinta har ɓari yake saboda ciwon kan da ya saukar mata lokaci ɗaya. Ba magana nake miki ba, Daddy ya faɗa a fusace yana kallonta. Aikan bata raga ba, tana miƙewa ta ɗauke Zaid da mari, ta koma bayan Daddy ta tsaya don ta ga alama tsab zai iya naushinta. Zaid, tsuguna ka bata haƙuri. Ɗago jar fuskarsa yayi ya kalle ta da jajayen idonsa, bakinsa na rawa alamun yana so yi magana. Ba maganar nake so ba. Zaid, in dai ni na haife ka, ka durƙusa ka bata haƙuri. Jikinsa na rawa ya ɗan rage tsaho kaɗan yana wani irin numfashi kamar numfashin ƙarshe ya ce, sorry. Abin da ya iya furtawa kenan ya miƙe a fusace ya daki gilas ɗin jikin oven ya tarwatse a kicin ɗin ya yanke shi a hannu. Ƙofar baya ta kicin ɗin kawai ya buɗe ya fita, samansa ya haura ya ɗauki wayarsa da key ɗin motarsa ya sauko ya shiga mota ya jata da ƙarfi ji kake ya fice daga gidan da gudun gaske. A fusace Daddy ya juyo ya bar kicin ɗin cikin fushi da takaici. Duk da irin tashin hankalin da tsoro da Amina take ciki, sai da ta wani juyin farin ciki har ta so zamewa da noodles ɗin da Zaid ya watso mata. Harira ta faɗa cikin ɗaga murya tana kallon ƙofar kicin ɗin da za ta kai ka harabar gidan. Da gudu wacce aka kira da Harira ta shigo tana faɗin, gani Hajiya, zo ki gyara wajen nan. Tana faɗar haka ta fita da sauri ta nufi ɗakin Daddy da saurinta. A zaune ta gan shi a falon ya ɗaga kai sama yana kallon ginin fof ɗin da ke falon.
Da sallama ta shiga, ta tako a hankali zuwa inda yake, ta zauna a kusa da shi, ta riƙe hannunsa guda ɗaya da kuka hannayenta ta ce, "An kammala breakfast?" Shiru yayi, bai amsa ba, bai kuma kalle ta ba. Cikin sanyin murya ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri, ka cire komai a ranka, addu'a za mu ci gaba da yi wa Zaid, sai ka ga an wayi gari ya shirya ya koma kamar ba shi ba." "Yaushe kenan Amina? Gobe, jibi ko kuma gata? Allah ya sani lamarin Zaid ya fara bani tsoro wallahi. Marin ki fa yayi, mari fa, tunda har ya iya ɗaga hannu ya mare ki, ni ma wata rana zai iya duka na. Ni na fara tantama, anya wannan ciwon kan da yake damun Zaid bai yi affecting ɗin brain ɗinsa ba kuwa Amina?" Daddy ya faɗa yana fuskantar jikinsa a sanyaye, haka ma muryarsa. "Haba daddyn Zaid, da kanka kake faɗar wannan kalma ta taɓin hankali ga Zaid? Wannan ma sam bai kamata a ji maganar nan daga bakinka ba. Kai in ka ce haka, to su kuma maƙiyanka su ce mene?" Ajiyar zuciya Daddy ya ce, "Amina, Zaid shine kaɗai ɗan da na mallaka a duniya. Bayan shi bani da wani. Me yasa ba zai kalle ki a matsayin uwa ba, tunda shi tashi bata duniya? Ranan nan ya watsa miki miya a jiki, in ba dan Allah ya taƙaita ba da ya ƙona miki jikinki. Yau ya mare ki, ya kuma so ya ƙona ki ɗin again. Akan me duka yake aikata wannan banzayen halayyar tasa? Amina, shi kaɗai ne mai zuciya ne a duniya, ko shi kaɗai ne mai saurin fushi? Dukkaninmu muna da su, wataƙila ma namu ya fi nasa, amma bambancinmu da shi muna sarrafa namu, amma shi baya iya sarrafa nashi ɓacin ran. Akan me kuma ɓacin ransa baya tashi akan kowa sai ke? Anya rayuwa za ta yi a haka? Tunda har ya iya aikata miki haka a matsayinki na matata, uwa a gare shi, ni ma zai iya yi min wata rana. Ki duba abin da ya yi wa su Yaya Babba kwanaki. A gani na ko bai kalle su a matsayinsu na iyayensa ba, ai ya kamata ya kalle su a matsayin wanda suka haifi kamarsa. Yana da buƙatar ganin psychiatric, don gaskiya ban aminta da lafiyarsa ba a yanzu." Shiru Amina ta yi har sai da ya kai ƙarshe maganarsa kafin ta ce, "Akwai halitta wacce Allah ya yi wa bawansa, ba sai taɓin hankali ba ko matsalar ƙwaƙwalwa ba. Zaid yana daga cikin wanda Allah ya halitta a haka. Ka daina zancen taɓin hankali ko rashin lafiyar ƙwaƙwalwa a gare shi, sabida kai mahaifinsa ne, bakinka yana da kaifin gaske a kansa, yanzu sai hasashenka ya zama gaskiya a kansa, kuma a zo hankali ya tashi ana da an sani. Babu abin da yake damun Zaid sai zallar zuciya da fushi da yake da su, kuma ta bakinka in dai baya sarrafa su, tabbas wata rana za su kai shi baro shi. Kuma duka wannan abin nasa ba shi da wanda zai dinga ɗebe masa kewa ne, kullum shi kaɗai yake rayuwa. Dole fushinsa ya dinga gaba. Ka dinga taya shi da addu'ar Allah ya sassauta masa zafin zuciyar tasa, dan addu'a ita kaɗai ce mafita a gare shi. An ce mace na canja mutum, anya akwai macen da za ta iya canja Zaid kuwa?" Daddy ya faɗa cikin tunani da al'ajabi. Dariya Amina ta yi ta ce, "Tsaf kuwa, in dai yana son ta wallahi babu abin da ba zai yi ba. Ina tabbatar maka mamaki ma za ka fara yi, anya kuwa shine?" Dan murmushi Daddy ya ce, "Ai kuwa zan fara addu'a daga yau, Allah ya haɗa shi da wacce lokaci ɗaya zai ji yana son ta, ko don ta koya masa hankali." Kawar da zancen ta yi ba tare da ta ce amin ba, ta ce, "Yanzu dai breakfast ɗin ka yana jiran ka, kar yayi sanyi." "To shikenan, yanzu zan sako," ya faɗa yana miƙewa ya shiga bedroom ɗinsa. Da kallo ta bishi tana zuba masa harara har ya wuce. Ta yi wani irin munafikin murmushin samun nasara, tana ayyana abubuwa da dama a zuciyarta. A can Kaduna kuwa, kamar kullum tana zaune a ɗaki ta yi tagumi tana tunani kala-kala. Tsaki ta yi don har ga Allah zaman kaɗaicin nan ya ishe ta, wacce take taya ta hira ta je gida bata nan, shi yasa zaman gaba ɗaya ya ishe ta. Ajiyar zuciya ta yi, fuskar Khalid yana yi mata yawo a idonta, zuciyarta cike da kewarsa da son ganinsa. Buɗe ƙofar da ta ji aka yi ne ya saka ta ɗago kai tana kallon wanda ya shigo. Gabanta ne mummunar faɗuwa ganin wanda ya shigo yana jifanta da wani irin kallo. Gyara zama ya yi kafin ta kalle shi ta ce, "Lafiya?" Kulle ƙofar ya yi kafin ya shigo cikin ɗakin ya ce, "Lafiyar ce ta kawo haka 'yan mata. Zuwa na yi na taimake ki na kuɓutar da ke daga hannun wannan mai gidan namu, amma fa in kin amince," ya faɗa ƙasa-ƙasa yana jifanta da wani irin murmushi irin na 'yan bariki. Jin za a kuɓutar da ita ya saka ta yi murmushi ta ce, "Na amince in dai za ka fitar da ni daga gidan nan, ni kuma zan yi kome." Murmushi ya zauna a kan bedside ya ce, "Yauwa 'yar gari, so nake ki bani haɗin kai mu more wannan lokacin, ni kuma na miki alkawari za ki bar gidan nan a yau," ya faɗa yana lashe baki yana sake zuba mata idanu. Tsaki ta ja, "Wato ku dukkaninku halayyar ku ɗaya ce da kai da ogan naku ko? To wallahi na fi ƙarfin ku, wanda ya fi kuma na fi ƙarfinsa, balle kuma."
Allah malam, tashi ka ba mutane waje, ban amince da buƙatar ka ba. Zan ci gaba da roƙon Allah ya bani ikon fita daga nan lafiya ba tare da taimakon kowa a cikin ku ba. Ta ƙarasa faɗa cikin faɗa da rashin kunya. Ɗaure fuska ya miƙe tsaye ya fara ɓalle maɓallin rigar yana kallon ta ya ce, daman ai zaɓi biyu gare ki, in kin amince na huta da ke sannan na fitar da ke, in baki yadda ba kuma na huta da ke kuma ki ci gaba da zama a nan ɗin. Kin san Allah ina ganin abinci ba zan ki ci ba. Ya ƙarasa faɗa yana zame rigar jikinsa. Yunƙurawa ta yi za ta miƙe, ya tankaɗa ta ta faɗa kan gadon a kwance. Ta yunƙura za ta miƙe zaune, ya faɗa kanta ya sakar mata nauyinsa, ta ƙwalla ƙara mai ƙarfin gaske. A daidai Wizi ya yi fakin a harabar gidan, gaban Zaid ne ya faɗi jin ƙarar da ta yi har tsakiyar kansa, kasancewar tagar ɗakin a harabar gidan take kuma a buɗe, hakan ya saka aka jiyo ƙarar raɗau. Bai san dalilin faɗuwar gabansa ba, hakan ya saka ya kalli Wizi da shi ma yake kallo. Kafin Wizi ya ce wani abu, Zaid ya fita daga motar da saurin gaske ya shiga cikin gidan. Bai tsaya kulle motar ba, shi ma ya bi ta yayi bayan sa a guje suka hau sama. Dan ba ake sosai tsakanin Gaye da Ibtisam, tana kuka tana ihu da ƙoƙarin ƙwatar kanta. Zuwa lokacin ya zame kayan jikinsa daga shi sai boxer. Ƙoƙarin dira take daga kan gadon ya jawo rigarta ta baya ta yage, ta sake faɗawa kan gadon. Ke har kin isa ki hana ni abin da zan yi? Baki isa ba wallahi, dole na samu abin da nake so a tare da ke ko ba kya so, ya faɗa yana ƙoƙarin zame boxer jikinsa. Buɗe ƙofar da aka yi ya saka shi tsayawa cak tare da juyawa yana kallon wanda suka shigo. Gabansa yana faɗuwa, tsoro da fargaba suka taru suka masa yawa. A guje ta dire daga kan gadon ta yi bayan Zai tare da kankame shi tana sakin wani irin kuka mai ban tausayi. Rintsa ido ya jin yadda ta kwanta a baya ta zuro da hannayenta ta riƙe shi cikinsa tana kuka. Wani irin abu ya ji yana masa yawo tun daga kansa har yatsun ƙafarsa. Wani irin ɗumi jikinta ya ɗauka lokaci ɗaya, tsigar jikinsa na tashi, kasala ta saukar masa a lokaci ɗaya. Hannu ya saka ya fincike ta daga jikinsa ya tura ta gefe, ya mayar da kallonsa ga Gaye da yake rawar jiki, gumi yana ta tsatsafo masa daga jikinsa. Gaye, me haka? Kai a ko ina sai ka nuna halinka na 'yan bunsuru, Wizi ya faɗa yana kallonsa cikin ɓacin rai. Karkarkar haka jikinsa yake rawa sabida bala'in tsoro ganin mai gidan nasa ya zuba masa ido kawai bai ce komai ba. Mugu da suke zaune yare da Gaye a gidan ya kalli Gaye cike da takaici ya ce, haba Gaye, wannan wace irin ɗabi'a ce? A gidan mai gida kake ƙoƙarin aikata haka? Daga fita na siyo kati shine ka samu wannan damar. Juyawa zai yayi kawai ya fice daga ɗakin da saurinsa. Bai jima ba ya dawo hannunsa ɗauke da sabuwar wuƙa fil sai ƙyalli take. Wizi, ku danne min shi, ya faɗa muryarsa na wani irin shakin saboda yadda yake ransa a ɓace. Na shiga uku, dan Allah dan Annabi mai gida ka yi haƙuri, wallahi sharrin shaiɗan ne ya ja ni ga aikata haka, ka yafe min dan Allah, ya faɗa yana durƙushewa tare da haɗe hannayensa waje ɗaya alamun roƙo. Wizi da suka fahimci abin da mai gidan zai aikata duk suka tsorata. Wizi ya yi saurin amsar wuƙar hannunsa ya ce, ai haƙuri mai gida, a sassauta masa, ya ci darajar mamanmu. Bincike wuƙar ya yi daga hannun Wizi ya nufi inda Gaye yake yana tattare hannun rigarsa. Dan Allah ka yi haƙuri mai gida, na tuba ba zan sake ba, ya faɗa yana ja da baya. Zai yana sake tunkararsa da ƙarfin gaske ya naushe shi a baki, haƙoransa ɗaya ya yi tsalle ya fita a gefe, jini ya fara fita daga bakinsa. Mai gida ka yi haƙuri dan Allah ka sassauta masa, ya yi kuskure babba mun sani, amma dan Allah ka yi haƙuri, Mugu ya faɗa yana kallon mai gidan nasu cikin tsoro da kuma tausayin Gaye. Da wani ne ba Gaye ba tabbas da kansu za su rikewa mai gida. Gaye ana tare ko babu komai tun kafin haɗuwarsu da mai gida a waje ɗaya suke. Ihun da Ibtisam ta yi tare da kulle idanta shine ya dakatar da shi da ƙoƙarin farka gajeren wandon jikin Gaye. Sakin wuƙar hannunsa ya yi ya dafe kai yana rintsa ido. Ke bai ƙarasa abin da yake so ya ce ba ya faɗi a wajen a sume. A hankali a tashi Wizi suka yi kansa suna jijjiga shi, amma babu alamun numfashi a tare da shi. Wizi, ina jin ciwonsa ne ya faɗa. Ciwonsa ne fa ya tashi, Mugu ya faɗa hankali a tashi yana kallon Zaid da yake kwance a ƙasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin ga ɗan ba mu ɗan kwalin kanki, Wizi ya faɗa yana kallon Ibtisam da take kallon su tana mamakin wani irin ciwo ne wannan. Ɗan kwali na kuma, kin ga babu lokaci, dalla malama ki ba mu, ya faɗa a tsawace yana zare mata ido. Cirewa ta ita miƙa masa ya karɓa da ƙarfin gaske. Yanzu ina za mu samo likita a garin nan? Mugu ya tambaya yana kallon Wizi. Is better mu kai shi asibiti, kaga babu likitan da muka sani a nan Kaduna, balle mu kira shi ya zo. Ba magana ba Wizi, mu fara bashi taimakon gaggawa, ya faɗa yana ficewa daga ɗakin ya nufi ɗakin Z Ɗin don nema masa magani. Wizi ya kalli Gaye da yake rakuɓe a jikin bango yana kuka, ya yi tsaki ya ce, "Dalla malam, tashi ka bamu waje tun kafin ya farfaɗo ya ganka a nan ranka ya ɓaci." Ai da gudu ya kwashi kayansa ya fice yana waiwayen Zaid. Ibtisam kuwa tun da aka ambaci Kaduna ta ɗauke wuta ta fara tunanin dama wai ba a Kano take ba, ita duk a tunaninta a Kano take, shi yasa take tunanin guduwa. Hankalinta ya ƙara tashi kawai ita ma ta fashe da kukan tausayin kanta. Mugu ne ya dawo ɗakin da magani a hannunsa da kuma ƙorar ruwa mara sanyi. Buɗe robar yayi. Mugu ne ya dawo ɗakin da magani a hannunsa da kuma gorar ruwa mara sanyi. Buɗe rufin robar suka yi, aka tsiyayo ruwan suka yayyafa masa a fuska. A hankali ya motsa idonsa, kallon juna suka yi tare da yin murmushi cikin murnar motsawarsa. "Sannu mai gida," suka faɗa. Ganin yana ƙoƙarin buɗe idonsa, ƙoƙarin miƙewa zaune yake, suka taimaka masa ya miƙe, suka bashi magani ya karɓa ya sha, idonsa a kulle. Taimaka masa suka yi ya miƙe, suka riƙe shi suka kai shi ɗaki ya kwanta. Wizi ya kalli Mugu ya ce, "Allah ya taimaka ciwon bai yi nisa ba, da dole mu sanar da Daddy." Tsaki kawai ya, amma gaskiya Gaye an yi ɗan akuya wallahi. To mai sauraro, bar mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ƙasaitar So.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.